Assalamu alaikum, barka da zuwa darasi na 22 na jami'ar koyon a Corel Draw tare da malamin gida. A darasin da ya gabata mai magana ne akan star da kuma complex star. A wannan darasin kuma za mu yi magana akan graph da kuma spiral. Saboda haka bari mu ga abin da ya sawaka a bisa fuskan na'urar tamu. Kamar kullum, idan muka zo mu sashin tools bar namu, idan muka zo mu nan, za mu zo mu danna, za mu tarar da cewar a nan za mu tarar da akwai graphs paper, wato tana da alamar a da, wato shortcut ɗinta kenan. Idan muka zaɓi graphs, za mu tarar da cewa ga graph ɗin, sannan kuma da wannan ƴar target ɗinmu, wato da take riƙo ta a hannu. Amma inda nake son ja hankalinmu shine nan wajen, za mu tarar da cewa ga alamar ɗaya. Ba wuya idan ka kunna za ka tarar da lambobin ba kamar da kake iya gani ba. Yanzu haka ina ƙara lambobin ne, mun ga nan 11, nan kuma 7. To yanzu idan na dawo da wannan ƙasa, na sake dawowa da wannan ƙasa, to dai duk abin da na bayar a nan, wato yana nuna mana cewar fa a gidan dare gidan daren da za mu samu a nan, wato daga hagu zuwa dama, wato 7 ne, sannan kwalaye shida ne daga sama zuwa ƙasa. Saboda haka bari in zana domin mu ga abin da zai sawwaka. Idan na danna na ja, za mu tarar da cewa ga gidan dare daren, sannan kuma a kamar kullum da faɗin da tsayin ya danganci yadda nake motsa hannuna bisa teburi akan ita jaɓin na'ura. Kamar kullum idan na danna control kuma, za mu tarar da cewa ya tsayin ya daidaitu, wato tsayi da faɗi iri ɗaya. Saboda haka idan na sake, za mu tarar da cewa kamar yadda muka bayar a nan wajen, haka za mu tarar. Idan ko misali na sake rage nan, na ce huɗu, wato daga nan kuma zuwa ƙasa shida, idan danna za mu tarar da cewa haka ne. To idan kana aiki, wato kaman wanda suke yin jota, wanda za mu zo mu yi magana a kai, wannan kawai saboda kar mu ce mun tsallaka ne, amma akwai abin da za mu yi idan muka zo mu table, inda zan koya maka yadda za ka ga tsarin asiran yadda ake yin wato jota na musamman. Sai dai bari mu taɓa ɗan kaɗan daga ciki domin ka gane abin da muke nufi. Idan na zo ni nan, zan koma a pick tool kenan, wato kifiyar ɗauka, sai na right clicking, sai na goge. To idan na sake zuwa sashen teburi, zan zo ne nan ne, sai na ce nan ina so ya zama ɗaya, sannan nan kuma ina so ya zama, misali bari ce 15. To a yanda na ja yanzu haka, za mu tarar da cewa a yana nan tamkar exercise book da muka sani ne. Idan na zo ne nan, kaga na kammala. Sannan a yawanci idan ka dubi jota, za ka da cewa gefe da gefe babu a wannan layin. To idan kana aiki da Corel 11 da wayanda suke nan baya, za ka da cewa ba a sa wannan table ɗin ba. Kada mu shagala, za mu zo table kuma za mu yi magana a kai, kuma za ka ga abin da Corel da suka ƙara. Amma a yanzu bari in nuna man ɗan ƙaramin aikin da ake yi da shi wajen yin jota. Kamar da muka yi a sauran darussan da suka gabata, saboda muna so mu ɓoye nan gefen da nan gefen. Saboda haka idan muka zo mu nan muka zana, wato ma'ana a wani tsifa mai dungu huɗu kamar da muke iya gani a nan, ko da shike na matso kusa ne sai ya zama kamar muna wani abu daban. Bari in zo mu nan in zana domin mu fahimci abin da nake nufi. Idan na ɗauko na kawo nan sashin, za mu tarar da cewa ya zo ya lulluɓe wannan. Idan na zo na ce farin launi, wato ciki, sannan kuma a bayan ma, wato shinge, ba ma son launi. To za mu tarar da cewa kaga ya fere nan gefen. To kazalika idan na zo ne nan shi ma na ce ciki fari, sannan baya kuma ba na so. To za mu tarar da cewa nan gefen akwai wata 'yar layi, ma'ana bai lulluɓe shi ba. Bari in yi amfani da ita a arrow da ke kan keyboard ɗina in matsar da su. To kaga abin da ya sawwaƙa kenan. Kada mu manta cewa idan muka zo mu asalin tebur, za mu yi magana sosai sosai akan haka. To idan muka zo mu nan sashin, wato nan inda muka ɗauko ita graphs, za mu tarar da cewa akwai spiral. Spiral ba wani abu ba ne, za ka tarar da cewa kawai akwai kamar spring ne.
Ko da shike shi za ka iya zuwa ka tarar da wani lokacin da dai za ka buƙaci spiral. Saboda haka bari nuna maka yadda ake amfani da shi. Idan ka zo ka za ka tarar da cewa shi ma yana da wato juyi kamar guda huɗu a nan, amma kana da yancin ka ƙara yawan. Bari in zana da hudun mu gani. Idan na danna nan, za mu tarar da cewa wato titunan da ke tsakiyar nan wato guda huɗu ne, kamar da muke iya gani a nan akwai node ɗaya, biyu, uku, huɗu. Idan kuwa na zo ni na sake zana wani misali, in sake zaɓi nan, sai in ce ina son mai guda 10. To idan na zo ni na zana, za mu tarar da cewa wato nodes ɗin guda 10 ne. To sai dai akwai wani abin da za mu zo mu yi magana a kan shinge, wato yana fitowa ne abin da muke kira curves. Saboda haka za mu zo mu yi magana a kai dala-dala, sai dai bari ɗan baka ɗan tips ɗin abin da ke zuwa nan gaba. Idan muka dubi nan sashin, za mu tarar da cewa akwai layi, wato layin tsakiya, kai da kuma ƙafafu. To idan na zo ne nan sai na sa wannan arrow, idan muka zo nan kusa za mu tarar da cewa nan babu kan kifiya. Idan na zo ne nan na danna kan kifiya a nan, to idan muka matso kusa za mu tarar da cewa ya ba da kan kifiya a nan. Idan muka zo nan muka ce to muna so nan ɗin ma, wato ma'ana nan area ta zama haka, to za mu tarar da cewa gashi nan ta liƙa mana a nan. To bugu da ƙari kuma za mu iya wato sa shi shingen ya zama da ƙiba ko kuma ya zama to a rame. Sannan muna da izinin canza launin wato shingen kamar da muke da sauran a siffofin namu. Saboda haka idan na zo ne nan, wato na saka, na zaɓi misalin ce 8, za mu tarar da cewa ya yi ƙiba. Sannan kuma za mu iya zuwa mu canza launi wato na shinge kamar yadda muke yi yau da kullum. Saboda haka abin da ya sauka kenan a darasi na 22. Saboda haka mu haɗu a darasi na 23 a yadda za mu ci gaba da koyon Corel Draw tare da malamingida.com. Na gode.